Ina kan sani ba zan yi ƙarya ba. Sai shugaban 'yan fashi ko da ya sun kui da kansa ƙasa haka, da ya ɗago sai aka ga hawaye kawai yana gudana a jikinsa. Allahu Akbar. Allah ka samu cika da imani. Ya ce ga ƙaramin yaro da bai balaga ba, amma ya tsare alkawarin da ya yi da mahaifiyar shi. Ce yau shekaran mu kaza muna sa'a wa mahalicin mu a wannan wuri. Sanadiyan haka sai suka tuba gaba ɗaya a hannun wannan bawan Allah. Babu wanda ya mutu cikin wannan 'yan fashin sai da ya zamo wali abin nunawa da yatsa cikin al'ummar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Silan kowace irin halaka a duniya ƙarya ce. Ita ce shugaba, duk wanda ka ga ya halaka to wallahi ƙarya ce. Ci za ka ga Larabawa suna in suna son su tambayi tarihin Annabi da manyan sarakuna, sai su tambaya su ce shin ya taɓa ƙarya? Shin kun taɓa tuhumansa da ƙarya? Akwai ran da wani basarake ya ce ma Abu Jahil, shin wai wannan ɗan uwan naka kun taɓa tuhumansa da ƙarya? Ya diba gabas da yamma kudu da arewa ya ce wallahi tallahi billahi al'azim ma kazzaba Muhammadun qattu. Ya ce wallahi Annabi Muhammadu bai taɓa ƙarya ba, bai taɓa ƙarya ba. In dai mutum ya zama maƙaryaci, in ka ga mutum ya zama ɓarawo to maƙaryaci ne. In ka ga mutum ya zama ɗan damfara to maƙaryaci ne. In ka ga mutum ya zama wato mazinaci maƙaryaci ne. In ka ga mutum ya zama matsafi to maƙaryaci ne. Amma wanda ya yadda da abin da Allah ya rubuto masa ba zai tsallaka shi ba, wallahi ba zai ƙarya don abin duniyanka ba. Kuma da za mu gane yadda tsarin yake, sai ka ga haƙurin da tsayawa akan gaskiyan shine riba, shine riba. Ran da duk kace sai ka yi ƙarya, to albishirinka guda da za a maka shine ko ka yi ƙaryan ko kar ka yi, abin da Allah ya rubuto ka samu wallahi ba mai tsare maka shi. Ko ka yi ƙarya ko ka yi gaskiya, in Ubangiji ya rubuta baka da rabo ga wannan abin, wallahi duk tsarin da kai haka zaka tashi ba abin da zaka samu. Haka ne? Don haka sai mu yarda da hukuncin da Ubangiji ya yi a kanmu. Kada mu kai kanmu inda Allah bai kai mu ba. Mu yi haƙuri in dai wahala ce ta duniya, to wallahi mai ƙarewa ce. Abu Dharr al-Ghifari rahimahullah ya ce wata ran muna tare da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Sai ce sai ga duwatsun nan na Makka gaba ɗaya sun taso, suka ce ya Rasulullahi ka yadda mana mu zama zinari kuma mu kyautar da kanmu a kanka. Idan muka yi haka to muna son ka samu abin da za ka ci gaba da tasarrufi na rayuwa, talauci gaba ɗaya ya rabu da kai. Da manzon Allah ya kalle su sai ya ce ma duwatsu wa jama'a, sai annabi ke ce ma duwatsu, a duniya daru man la dara lahu wa malu man la mala lahu wala ha ya jama'u man la aqala lahu faman arada ni'matan za'ilatan wa shahawatan faniyatan wa hayatan munqadi'ah falyadalu bid dunya. Sai nuna duwatsu yace duk mai son rayuwa ta mai yankewa, sha'awa mai yankewa, rayuwar da ba tabbas, to ya nemi duniya. Sai ce a duniya daru man la dara lahu, gida ne ga wanda bai da gida, wa malu man la mala lahu, dukiya ce ga wanda bai da dukiya, wala haya jama'u man la aqala lahu, wanda bai da hankali shike neman ya tara haƙƙinsa da haƙƙin wani ya mutu ya bari. Sai ya ce amma duk mai son ni'ima mai gushewa, dan ita duniya in ka neme ta to ƙarshen ta ko ita duniyan ta tafi ta barka ko kuma kai ka tafi ka barta. Amma ana maka ahirwa ma tamkusu duniya wala anta tamkusu. Ita dai duniyan ba zama za ta yi balle kai mai bidanta ka zauna. Shi yasa bayin Allah na ƙwarai da suka kalle ta sai suka mata kuɗin goro, suka ce sai aka ce inna lillahi ibadan fuddina talliqu dunya wa khaful fitna fakkiru fiha walamma alimu annaha laysa li hayyin watana ja'aluha lujjatan wattakazu salihal a'mali fiha sufana. Ita duniya masu hankali da suka kalle ta sai suka mata kuɗin goro gaba, suka mata kuɗin goro.
Jama'a, a nan mu yi ƙoƙari, fatashabbahu in lam takunu mithlahu. Duk wanda ka ji an cewa ne, to in ka kalla, wallahi da zuwa yayi ya ɗora rayuwarsa akan halaka da barna da aikin banza, wallahi da bai zama wani da ake ganin sha'awansa a yau ba. Amma sun raye dare ne, sun raye ranaku. Abu Zaril Gifari ya ce ba dan abu uku ba, ya ce wallahi na fi son kabari da rayuwar duniya. Aka ce masa menene? Ya ce azumi lokacin bazara. Ya ce murna muke da haka. Ya ce da zama a da'iran ilimi mu ji malamai suna ta gaya mana ƙala Allahu ƙala Rasulullahi. Ya ce na uku, ƙiyamun laili, tashin da muke tsakiyar dare muna raye dare dai muna bauta ma Allah. Ya ce wallahi ban da waɗannan uku, ya ce wallahi rayuwar lahira rayuwar kabari ya fi mun na duniya. Yau Abu Zaril Gifari nan ko da ya mutu me ya bari? Hasali annabi ya gaya masa, ya ce Abu Zari, ka yi haƙuri, za ka haɗu da jarabawa bayan bani, za ka rayu kai ɗai, za ka mutu kai ɗai, za a maka kabari kai ɗaya, ranar alkiyama Allah zai tada kai a matsayin al'umma guda gobe kiyama. Wata ran sahabbai suna dawowa daga fatauci, sai suka ga gawan Abu Zar Gifari bakin hanya. Suka ce sadaka Rasulullahi, wallahi annabi yayi gaskiya, ya gaya mana wannan lokacin, yau kuma gashi mun gani da idonmu. Su suka mai jana'iza, aka yi mai kabari, bakin hanya suka wuce. Abu Zaril Gifari da ha'inci yayi ko yaudara, da wallahi ba za ka san sunansa ba, da ba za ka san sunansa ba. Don haka duk abin da za mu yi, mu kwatanta, mu kamanta. In ma cin mutunci za ka yi, to ka zanki sara kana dubin bakin gatari. An yi ɗaruruwa irinka sun koma tarihi, sun koma ko a mafarki ba a ambatonsu. Don haka mu dage mu yi abu na ƙwarai. Annabi Ibrahim, jama'a, yana da ɗabi'o'i waɗanda kaf ɗabi'o'insa abin koyi ne. Rayuwarsa tun yana ɗan ƙarami cikin gwagwarmaya yake har ya koma ga Allah. Annabi Ibrahim ya yi arangama da shaidanu kala-kala, ya yi arangama da masu naɗa kansu su ce su alloli ne, ya yi arangama da gumaka, ya yi arangama da fasikai, ya yi arangama da al'amura daban-daban daban-daban. A ƙarshe sai ga Annabi Ibrahim duka Allah ya ɗora shi a kansu. Shi ɗaya ne. Yahudawa in sun tashi kira sai su ce ai Annabi Ibrahim ɗin ma ba Yahude ne. Nasara in sun tashi kira su ce wallahi ba Nasari ne. Musulmi su ma in sun tashi sai su ce wallahi musulmi ne. Sai Allah ya ce to bari raba muku faɗa. Ma kana Ibrahim.
ما كان إبراهيم يهوديا ولا نصرانيا ولكن كان حنيفا مسلما وما كان من المشركين.
Barakallahu fik. Allah ya ce ma kana Ibrahimu yahudiyan wala nasraniyan. Ya ce Allah ya ce zan raba muku faɗan. Annabi Ibrahim ba ba Yahude ba ne, ba ba Nasari ba ne. Kamar yanzu muna tambaya Allah, to Allah wane ne? Sai ce walakin kana hanifan muslima. Allah ya ce a shugaba ne na musulmi. Kuma wa ma kana minal mushrikin, shi bai taba shirka da Allah ba. An gane? Inda zaka ƙara gano waye Annabi Ibrahim shine fa ya ɗora ɗakin Ka'aba da kansa, ya gina ɗakin. Dan yunwa da zafi rana da wahalhalu da talauci da wahala bai hana shi fasawa ba. Dan abin da Allah ya hore masa da ƙarfin jikinsa da 'yan kuɗinsa da su ya haɗa. Da haka a lokacin ɗakin Kaban ba ta tsayu daidai kan ɗakin Ka'aba ba, dole sai da aka rage. Saboda kuɗin da za a yi amfani da su sun yi ƙaranci a lokacin. Shi wannan ɗakin in kana da ana cewa guga shagogwar maya, to shi ne wannan ɗakin na Allah. Farkon wanda ya gina shi Allah da kansa, ma'ana mala'iku suka gina shi da kalman kun faiku. An gina ɗakin Ka'aba tun ba sama ba ƙasa da shekara 2000. Shine zaka ji malamai suna cewa bana baitu rabbul arshi asharan fa huzhuma mala'ikatullahi kiramun wa adamu wa shisan wa Ibrahimu summa amaliku usayyun quraishun qabla hadaini Jurhum wa Abdul ilahi bin al-jubair bina kaza bina ulli hijjajin wa hadha mutammam. Yanzu gini na 10 aka yi maɗakin, saura ɗaya, saura ɗaya. Shine can cikin muhtasar lokacin da Imamul Baharama yake magana, Akan fuskantar alƙibla. Sai kuma ya kawo ce ka an nuƙila, ya ce kamar lokacin da za a roshe Kaba kuma a ɗauke Hajarul Aswadi. Sai Imamul Baharama ya ajiye zuciya, sai ce nas'alullah salamata wal afiya.
Amin.
Allah ya ba mu aminci da kwanciyar hankali. Annabi Ibrahim bayan an yi ruwan dufana, lokacin da za a saukar da ruwan dufana, malamai sun tattauna, wasu sun ce a'a, ɗauke ɗakin aka yi sama da shi, wasu suka ce a lokacin rugujewa ya ɗakin. To amma dai shine ya zo ya ɗora shi bayan an gama ruwan dufana, shine mai ginin sa na farko bayan ginin da mala'iku suka yi, dan sun gina ɗakin. Shi wannan ɗaki a tsakiyar duniya yake, ɗaki ne a tsakiyar duniya, sai dai shekara 2000 saman ruwa. Wataƙila za ka ce to ya za a yi aiki ba saman ƙasa ba kuma a ce an yi gini ya tsaya? In ce ba aikin ka ba ne, ba nawa ba ne, aikin Rabbul Izzati ne.
Allahu Akbar. Mm.
Shi aikin Allah in ka ji iyakanka kawai sami ina wa adana,
Mm.
kar ka shiga cikin kwashe-kwashe kuma imanin ka shaidan ya zo ya kwashe ƙafafuwanka ya wuce da kai. Allah ya mana kariya.
Amin.
To Annabi Ibrahim yana cikin wanda suka gina wannan ɗakin Kaba. Bayan ya kammala gini sai ya ɗaga hannu ya ce rabbi wa ba'ath fihim rasula rabbana taqabbal minna rabbana taqabbal.
ربنا وإذ يرفع إبراهيم القواعد من البيت وإسماعيل ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم.
Na'am. Amin.
ربنا واجعلنا مسلمين لك ومن ذريتنا أمة مسلمة لك وأرنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم.
Ya rabbal alamin. Yace Allah ya ce wa idh yarfa'u Ibrahimul qawa'ida min albayt. Ku tuna lokacin da Annabi Ibrahim ya ɗaga shika-shikan wannan ɗakin na Kaba bayan ɗakin ya shafe gaba ɗaya. Sai Allah ya ce wa Isma'il da ɗansa Annabi Isma'il, su suka zo suka yi aikin. Bayan an kammala aiki sai kuma ya ɗaga hannu ya ce rabbana taqabbal minna, Allah ka amsa mana wannan aiki da muka yi.
Allah. Amin.
Malamai suka ce bayan ka yi aiki na ƙwarai to sai addu'a ta taimaka wajen karɓuwan aikin. To amma ba khasta faridan lam tu'inha nawafil mahalun salahul fari in afsada silhu.
Mm.
Kai ne ka sare tushen icce sai kuma ka dawo kana addu'a wai Allah ya sa ya toho mai kyau. To Allah zai toho?
Ah.
Kaga ba zai toho ba. To yanzu kusan haka muke ba. Tauhidi ka sa adda ka share tauhidi, sai kuma ka dawo kana kira akan mustahabbi ko makaruhi. Kaga akwai hankali a nan? Kaga ba hankali. Don haka shi tauhidi shine asasi na farko a cikin addini.
Na'am.
Ran da tauhidin ka ya tsayu, wa alam bi anna awwalal wujubi an ta'rifa rabba min al marbubi wa anna lil khalqi ilahan wahidan laysa lahu fi mulkihi mu'anida.
Mm.
Har ka kai wajen jalla an tamthili wa tashbih.
Mm.
To wa an makanin yastaqirru fihi li'annahu kana wala makanun fi azalin lam yahwihi zaman.
Mm.
Haka dai to ana son tauhidi kai fara tsayuwa, ka zama mai tauhidi. Yanzu mu da an maka dan jarabawa ɗaya biyu sai ga mutum ya koma gefe na to daɗa Allah mu dai ba mu san abin da ake nufi da mu ba. Kai awa
Allah saka da alheri.
yaushe kai ke kira kana cewa Allah yana jaraba bayinsa na ƙwarai, kai ke ce mana manzon Allah ya ce ashaddun nasi bala'an al'anbiya'u thumma al'amsalu fal amsalu.
Mm. Mm.
Amma kuma kai Allah ya maka jaraba ɗaya biyu ka dawo ka dafe kai.
Subhanallah.
Daɗa mu abin a yanzu har mun yi shiru ba mu san abin da za mu ce ba. To dan baka san Allah ba. Su waɗanda suka san Allah in sun ga jarabawa farin ciki suke, wallahi farin ciki suke.
Na'am. Mm.
Da sun ga jarabawa ta zo to sun san Allah ya yarda da aikinsu.
Na'am.
Aka ba da wata kisa, wata mata annabi yana son ta da aure, suna magana da annabi sai take ce masa ka gani nan ba a taba jaraba ni ba, ni duk abin da nake so lafiya kalau nake samun, Irin abin nan da mai dela ke cewa addaharu sulmun wal hudubu gawafilun wal aishu gadun mani hufat.
Mm.
Irin wannan annabi ya ce ba a taba jarraba kyauta ce, ya ce wallahi ki sauka lafiya.
Subhanallah.
Ce wallahi akwai matsala. Amma abin mamaki, lokacin da za ka yi bayani na haƙuri na kaza na kaza, sai wata matsala ta faru a kanka, sai aka ji kai baka yi haƙurin ba, ka zama cikin atamurunan nasa bilbirri.
أتأمرون الناس بالبر وتنسون أنفسكم وأنتم تتلون الكتاب أفلا تعقلون.
Barakallahu fik. Allah yake cewa a ta'amuruna nasa bilbir, yanzu kuna umurnin mutane su hau kan hanyar Allah, hanya ta nagarta, amma matsalan watan sauna an fusa kun ku sai ku mance da kawukan ku. Kaga ai wa'azi bai ba. Shedan ne fa yake gaya ma Allah, ya ce ya Ubangiji, ni ina da kuwa da ƙarfi, ba wani bawanka da za ka harzuka ni kansa sai na halaka shi. Allah ya ce in akwai bayina da baka iya ganin bayansu.
Mm. Na'am.
Ana wannan sai shaidan ya ce Allah ka ban dama kan annabinka annabi Ayuba. Allah ya ce tafi na baka dama.
Mm.
Annabi Ayuba yana cikin annabawa masu arziki. Duk abin da ake kiwo na dabbobi shi ba kwara ɗaya ke da shi ko ɗari ba, 700,000 bakwai ke da shi. An ce akuya gida annabi Ayuba akwai sama da 700,000, bunsuru sama da 700,000. Kai duk abin da ka san ana kiwo shi nasa ya haura, shi kai ne gwamnati ne.
Subhanallah.
Shi ɗaya ce to ka ban iko a kansa Allah sai na ga bayansa. Allah ya ce wallahi baka iya.
Mm.
Aiko sai aka ba shaidan dama kan annabi Ayub. Dabbobin nan na annabi Ayuba kaf sai da suka mutu.
Subhanallah.
Dabbobin ka an tashi gaba ɗaya sun mutu. Ya ce to wanda ya fi ni son su ne ya karɓe su. Don haka alhamdulillah.
Allahu Akbar. Mm.
Aka waye gari ƴaƴanka gaba ɗaya ɗaki ya faɗo duk sun rasu. Ya ce wanda ya fi ni son su ne ya anshe su, alhamdulillah.
Allahu Akbar.
A'a, al'amura malam suka tsaye cik, matansa gaba ɗai. Ƙasan mata a rahunna la yuhibbna man qalla maluhu wala man ra'ayna shayba fihi wa qawwasa. Da mace kaga ta wayi gari ta ga abubuwa fa yanzu sai addu'a. To sai ka inda kai malam ne sai a fara sa'in sa da malam ɗin. Zama ku yi haƙuri, ba kai ɗaya ba ne malam. Matan annabi sallallahu alaihi wasallam da kansa
Subhanallah.
in an samu matsala suka sun ce muna rantsuwa da ubangijin Annabi Musa da Haruna. Kaga me ake nufi to? To kaga wannan ɗabi'a ce ta wannan jama'a. Wannan baitin fa yau shekaransa 1900, amma Imrul Qais yana cewa arahunna lam yuhibna man qalla maluhu wala man ra'ayna shayba fihi wa qawwasa.
Mm.
An gane? A cikin kuma suke cewa farhu shababi inda hunna ajibu.
Mm.
Yace su ga kuɗi ga kuma samartaka, ya ce zaka sha mamaki.
Subhanallah.
Annabi Ayuba kaf matan da suka fita sai kwara ɗaya ita ce Rahamatu, ita ɗaya ta iya haƙurin zama da shi.
Allahu Akbar. Mm.
Matan ka duk sun salami kawai, ya ce Allah ya saukar da su lafiya, alhamdulillah mun gode ma Allah. Sai shaidan ya dawo ga jikin annabi Ayub sai rashin lafiya.
Subhanallah.
In wannan ciwon ya faru ana maganan warkiya sai wani wanda ya fi shi sake fitowa.
Mm.
Sai da ta kai ga annabi Ayuba jama'a, a haka duk yanayin da yake ciki bai bar bautan Allah ba. Mutanen garin suka ce kai mu fa dama ka ishe mu wallahi. Da haka suka ɗauke suka kai can wajen gari suka wurga shi cikin shara. Matansa ta ce masa wai shin kai ba annabin Allah ba ne?
Mm.
Yau shekara 7 kana fama da matsalar rashin lafiya, baka ɗaga hannu ka roki Allah ya baka lafiya. Ya ce mata Rahamatu sa kanki a inuwa ki yi haƙuri, shekara na 70 lafiya ta ƙalau. Don haka na fi son Allah ya bani da ciwon ai shekara 70 an yi disam kenan.
Mm.
To yau duk mu ba mu kasa cin wannan jaraba.
Mm.
In likita bai da lafiya sai ka zo ni jahili, likita har da ku. A'a, to me kake nufi? Ko wata musiba ta samu malami, to har da malaman ma yanzu ba a bari ba.
Subhanallah.
Kai wane ne haka? Kai sabon yanka da ke ne cikin addini, baka san Allah ba. Baka san Allah ba. Ka ji waɗanda suka san Allah.
Na'am.
Ran da annabi Ayu ya ga ciwo ya yi ciwo, sai daga hannu ya ce rabbi inni masani yadur.
وأيوب إذ نادى ربه أني مسني الضر وأنت أرحم الراحمين.
Barakallahu fik. Annabi Ayub sai ya daga hannu ya ce Allah, ciwo ya shafe ni. Allah, ba inda zan kai ƙara sai gare ka, ya Ubangiji ka bani lafiya. Kawai sai Allah ya ce da shi urkul birjilika.
اركض برجلك هذا مغتسل بارد وشراب.
Barakallahu fik. Allah ya ce masa an fito da asubahi haka, dan sanyin nan na asubahi. Sai Allah ya ce daga kafanka kaɗan buga duddugin, yana ɗagawa da ya buga sai ga ruwa sun bulbulo. Allah ya ce yi wanka da su.
Allah.
Ya sha yayi wanka malam, sai Allah ya warkar da shi ya bashi lafiya. Sai Allah ya ce wa atainahu ahlahu wa mithlahum ma'ahum rahmatan min indina.
Wa mithluhu rahma. Na'am.
Allah ya ce muka dawo masa da duk dukiyarsa da ya rasa, iyalinsa da suka yi bori suka fita, Allah ya ce sai muka musanya masa da wanda suka fi.
Allah.
Allah ya ce wannan duka rahama ce daga wurinmu.
Mm.
Ya ce kuma wa'azi ne ga masu hankali.
Na'am.
Wa'azi ne ga masu hankali. Sai ka rayu Allah bai jarraba ka ba, to wallahi ka ji tsoron matsala ta faru kuma. Lokacin da jarraba ta same ka kuma sai ka mayar ma Allah da shi.
Mm.
Allazina idza asabatuhum musiba.
الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله، قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون.
Barakallahu fi. Allah ya ce haƙiƙa mutanen ƙware, mutanen kirki su ne waɗanda in musiba ta same su sai su yi wuf, sai su ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Allahu akbar.
Sai Allah ya ce ulaika alaihim salawatun min rabbihim wa rahama.
Alaihim.
Allah ya ce waɗannan su muke ba su aminci kuma a lahira mu ba su rahama.
Allahu akbar.
Ta musiba ta same ka shiga ɗaki, wataƙila an biyo ka bashi ne, abinci ya ƙare, abubuwa sun yi to daɗa Allah in ma kashe mu kai dai kai ka halicce mu. A'a, to me kake nufi da wannan magana? Ce kawai zama a garin nan fa yayi zafi malam, mutum ya buga addu'a muke amma kaman ƙaro bala'i ake. Wa kake gaya ma? Shi fa me yin abin yana jin ka yana ganin ka. An fahimta? Duk abin da kake yi wallahi Allah na jin ka na ganin ka, ko bai mance da kai ba. In tsanani ka shiga to ana maka ahir, wanda suka lunka ka a daraja sun shiga fiye da wannan matsalar naka, kuma a ƙarshe sun yi haƙuri, yanzu sun ci riban haƙuri.
Mm. Allahu akbar.
To haka duran da Allah ya jarabe ka da abu baka yadda ba, to yanzu jaya kake da Allah sai ya hana ka cin nasara, kuma ya ce sai mun ga mai iya kawo maka mafita a yanayin da kake ciki.
Mm. Na'am.
Kaga ai an samu matsala kenan.
Mm.
Da haka jama'a duk lokacin da abubuwa suka tsananta to mu komar ma Allah. Wannan shine sunnan annabawan Allah gaba ɗaya.
Na'am.
Annabin Allah Annabi Ibrahim, sai Allah madaukakin sarki ya karanta mana wannan kisa, ya ce Annabi Muhammadu ka karanta musu wa zakur fil kitabi Ibrahim, ka ba su kisa Annabi Ibrahim.
Na'am. Mm.
Kamar yanzu muna son mu ji shin Annabi Ibrahim wani abu ya tattaro wanda ya kamata mu ji tarihin? Sai Allah ya ce ƙwarai, innahu kana siddiqan nabiyya, wato mai matuƙa ne, ya isa matuƙa a wajen gaskiya, kuma ya kasance babban annabi cikin annabawan Allah.
Allahu akbar.
Innahu kana siddiqan nabiyya, ya kasance annabi ne kuma mai gaskiya.
Mm.
Allahu akbar. Sai Allah ya ce mana to ga kuma wata waƙiya da ta faru tsakanin Annabi Ibrahim da mahaifin shi, shi ma jarabawa ce.
Mm.
Iz qala Ibrahim, iz qala li abihi ya abati, kama ana so a ce iz qala Ibrahimun, lokacin da Annabi Ibrahim yake gaya wa babansa, li abihi ga babansa, ana nufin Azara, ya abati, ya kai babana, atawu a nan iwadun aniliya, ya abati, ya kira shi da murya mai tausasawa, ta limata abudu ma la yasma'u, ya kai babana, dan me kake bauta ma abin da bai ji, wala yubsiru, kuma abin da kake bauta ma bai gani, haka ne, wala yuguni an ka shay'a, kuma bai maka maganin komi.
Na'am. Mm. Mm. Mm.
Yanzu baba ya dace ka bi abin da bai da hankali kuma bai maka maganin komi, ya kamata ka yi haka. Amma ku ji kalmar fa ta kira shi da ya babana, bai ce ya ɓatacce ba, bai ce ya jahili ba, bai ce ya mara sani ba, ni na yi ilimi.
Mm.
A'a, duk wannan ba ɗabi'a bace ta masu da'awa.
Na'am.
Ɗabi'an masu da'awa shine girma, musamman abin da ya kawo kan iyayenka.
Ana buƙatar taka tsantsan domin matsala ce mai girma.
Mm. Ƙwarai.
Ga su kuma su annabawa koyi ake yi da su.
Na'am.
To shi Annabi Ibrahim sai yake gaya babansa cewa ya kai babana. Waye babansa? Wakila aka ce Azara ne, wakila aka ce a Tarahu ne.
Mm.
An gane?
Na'am.
A ce Annabi Ibrahim dan Azara, sai a ce to Azara dan Tarahu.
Na'am.
Wata Annabi Ibrahim dan Tarahu, Tarahu dan Azara, Azara dan Ra'u, Ra'u dan Mantushala, Mantushala dan Akhalu, Akhalufa dan Yardu, Yardu dan Bakhala'il, Bakhala'il dan Qainana, dan Qainana, haka a dangana maka har kan Annabi Adam alayhi salam.
Mm. Allahu Akbar.
Haka zaka ji malaman tarihi da suka tattauna kan wannan. Don ba wai matsala bace wanda zaka yi ta daga jijiyoyin waya shekara 1000 ana tattauna wannan matsala. Ba ka iya tabbatar da ita ko ka kore ta. Sai Azara ne baban Annabi Ibrahim shine, Tarahu ne shine, to sai me kuma? Ba kai ƙarshen matsalan ba. Magana ce ta sabanin malamai. An gani? Ka kalli abin da malamai suke ce maka wa Malikun wa Ahmadun wa Shafi'u. Ka ce Abu Hanifata Imamu Tabi'u.
Mm. Mm.
Wa kulluhum ala huda min rabbihim. Sai suka ce wal ikhtilafu rahmatun lil ummati. Sabanin su rahama ce ga al'umma.
Mm.
Wannan ya ce kaza, na ce kaza, ya ce a'a zan kawo maka tafsiri kaza ga abin da annan zan kawo maka kaza kaza. Wannan ba matsala bace. A wuce wurin kawai a karantar da jama'a ilimi su samu abin da ya kamata. Allah Ubangiji ka ba mu sa'a. To sai yake gaya masa wala yuguni an ka shay'an, kana bauta ma abin da bai maka amfanin komai.
Amin. Na'am.
An gane wannan?
Na'am.
To a nan kama Annabi Ibrahim yanzu ya fara kira ne akan abin da ya gudana tsakanin shi da mahaifin shi.
Na'am.
Kasancewar lokaci yayi, in Allah ya yarda za mu yi ƙoƙari zuwa gobe da izinin Allah sai mu ɗora akan wannan gaba, mu ji irin yadda da'awan ta kasance da kuma irin yadda aka samu nasara a cikin irin wannan, da kuma irin yadda ya kamata mu ma mu zama abin koyi in iyayenmu sun samu matsaloli na rayuwa da sauran wasu al'amura. To ga hikimomi, ga hanyoyin da ake bi a jawo ra'ayinsu, ba a tsanantawa, ba a tsara, ba iyayenka ba ko abokanka ko ƙannenka ko yaranka na gida, dole sai ka lallaba. Kuma ana yin da'awa ne da hikima don a samu a ci riba kan wannan da'awan.
Mm.
Ba a da'awa da faɗa, ba a son fushi, ba a son tsanantawa, ba a son duk waɗannan al'amura. Don haka mu yi ƙoƙari mu yi koyi da sunnan annabawa, sunnan Allah subhanahu wata'ala.
Mm.
Allah maɗaukin sarki ka sa mu dace, kurakuran mu Allah ya yafe mana, abinda muka karanta ya zama daidai, Allah maɗaukin sarki ya karɓa ya ba mu ladan shi, abinda muka yi akan kuskure kuma Allah maɗaukin sarki ya yafe mana.
Amin. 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 Amin.
Wa aqulu ma aqulu astaghfirullah al-azim li wa lakum innahu huwal ghafurur rahim.
Allah ya saka da alkhairi.
Ya Allah ya Rahman.
Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara tuntuɓi, ya wa zuriya albarka, ya ji kan magabata da malamai da kuma iyaye.
Amin ya Rahman. Amin. Amin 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 amin.
Amin.
Akwai saƙonni kamar da aka saba a kowace rana. Wata mata ta aiko da sadakar 200 tana neman buɗi cikin kasuwancinta.
Na'am.
Wani bawan Allah ya aiko da sadakar 500 yana neman buɗi cikin harkokin shi.
Na'am.
Wata mata ta aiko da sadakar ₦100 tana neman Allah ya ji kan mahaifinta.
Amin.
Wata mata ta aiko da sadakar 200 tana neman addu'a Allah ya shirya mata ɗiyanta.
Amin.
Wani bawan Allah ya aiko wa malam da shadda da turmin atamfa da kuma ₦500 yana neman addu'a Allah ya mashi buɗi cikin harkokin shi.
Na'am, alhamdulillah. To alhamdulillah, muna roƙon Ubangiji subhanahu wata'ala waɗannan bayi da suka aiko da waɗannan sadakoki, Allah Ubangiji ya musu buɗi na alkhairi. Masu neman shiryan 'ya'ya Allah ya shirya su, ya shirya musu, mu ma ya shirya mana namu 'ya'yan.
Amin. Amin.
Masu neman biyan buƙata da buɗi cikin kasuwanci Allah ya musu buɗi a cikin al'amuransu, mu ma ya mana buɗi, kuma Allah maɗauki sarki ya ba mu dawwammamen zaman lafiya a wannan ƙasa. Allah ka yaye mana dukkan damuwan da muke ciki. Ina kuma ƙara biyantawa ga 'yan uwa musulmi masu turo saƙonni na addu'o'i da jajantawa kan wannan waƙi'a da ta faru mana. Muna godiya ga 'yan uwa gaba ɗai. Allah Ubangiji ya saka ma kowa da alkhairi, kuma Allah maɗaukin sarki ya ba mu ikon cin jaraba ko ma wace iri ce, kuma Allah maɗaukin sarki ya gafarta mana. Allah maɗaukin sarki ya samu cika da imani lokacin mutuwar mu. Allah ya saka ma kowa da alkhairi. Na'am.
Sai tambayoyi.
Na'am.
Wannan ce, assalamu alaikum malam, barka da shan ruwa, barka da ƙoƙari. Malam, ko gaskiya ne duniya ba za ta wuce shekara 2000 ba daga hijira Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam za a yi tashin kiyama? Ina neman ƙarin bayani akan wannan.
Na'am. Wai ko gaskiya ne duniya ba za ta ƙara shekara 2000 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? To a taƙaice ba gaskiya ba ne, amma akwai magana a rubuce. Malamai sun tattauna waɗannan matsaloli, wasu ma sun ce ba za ta wuce shekara 1200 ba, sai kuma ta wuce. Wasu sun ce ba za ta wuce shekara 1000 ba, sai kuma ta wuce. To yanzu gashi muna 1443.
Na'am.
Don haka wata matsala ce wanda ya kamata mu bar ma Allah aikinsa.
Na'am.
An tambayi Annabi sallallahu alaihi daga tashin alkiyama, ya ce sanin wannan lokacin yana wurin Allah.
Na'am.
Ya ce don haka ku bar ma Allah aikinsa. Don haka wannan magana da ya faɗa, wallahu alam, ba mu sani ba, amma dai abin da muka gani shine wannan al'amari ana mayar ma Allah ne da shi. Allah Ubangiji ka samu dace. Na'am, masha Allah.
Sai wannan ya ce assalamu alaikum malam, barka da ƙoƙari. Malam, me ake nufi da ijma'in malamai? Sai in ji an faɗi wata matsala ta ilimi, sai a ce malamai sun yi ijma'i.
Na'am.
Ƙara min bayani.
To, wai wani dattijo ne da yake zuwa makaranta wajen wani daga cikin malamanmu na ƙasan nan. To ranar malam bai fito makaranta da wuri ba, sai dattijo yake ce masa, ai ni ka ganni nan, wallahi duk malam ya karatu in ban ji ya faɗi inda malamai suka yi jima'i ba, sai in ji duk ban ji natsuwa. Ni da in ji malaman sun yi jima'i kan abin, sai in ji natsuwa. Wai shi ya ɗauka watakila jima'in wani abu ne daban. Eh, ana nufin ijma'in malamai, wai abin da malamai suka haɗu a kai. In an ce ijma'i ba a rasa shuzuz, cewa akwai waɗanda ba su gamsu da matsalan ba, amma dai ana nufin mafi yawa, kamar malamai 100 sai a ce malamai 97 sun haɗu kamar, sai a ce an yi ijma'i, ba ƙarya ba ne.
Mm.
An fahimta?
Na'am.
Ana nufin agalabiya ne, ma'ana mafi yawa sun tafi kan wannan fahimta.
Mm. Mm.
Eh, yana da ka isko matsala ɗai in ba ta farillu ba, irin far'i, a ce duk malamai sun yi ijma'i akai, abu ne mawuyacin gaske. An fahimta?
Na'am.
Don haka in an ce ijma'in malamai rahama ne.
Na'am.
Ijma'in malamai rahama ne. Eh, Imamu Shafi'i an tambaye shi akan ijma'i, sai ya kawo faɗin Allah wa man yushaqiqir rasul min ba'di ma tabayyana lahul huda wa yattabi ghayra sabilil mu'minin nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannama wa sa'at masira.
Mm. Bonus.
Allah ya tsare mu.
Amin.
Ce to duk wanda ya kushe malamai to zai kama hanyar shaidan, kuma a ƙarshe wutan sa'ira zai shiga. Allah ya kare mu.
Amin.
Don haka dole a bi malamai kuma a yi ƙoƙarin bibiya akan abubuwan da suka tabbatar.
Mm.
Mu yanzu iyakanmu kenan, mu mabiya ne ƙwarai da gaske, don ƙurunul fadila sun gabata.
Na'am.
Wa khairu qarnin ma ata fihi nabi thumma salasu ba'dahu aw aqrabi. Duk waɗannan ƙurunul fadila Allah sun wuce gaba ɗaya. To da haka sai mu yi ƙoƙarin koyi da su da bibiyan gurabunsu don fatan Allah ya mana muwafaƙa mu samu abin da suka samu. Na'am.
Sai wannan ya ce assalamu alaikum malam, barka da ƙoƙari, daga mai sauraren ka daga jihar Bauchi. Malam, ina neman ƙarin bayani akan masu training na soja da ake aje azumi saboda rana, to ko ya halatta?
Na'am. Wannan tambaya ita ma ina ga an sha amsa ta, amma kamar bayanin da muka yi ranan, cewa da yawa wasu ma yau suka fara saurare game da tirenin na aikin soja ko da ma duk aikin da ya shafi wahala cikin Ramadan.
Na'am.
Irin wannan matsalolin in an bijiro malamai da cewa suke ba za su ba da wata ƙofa don ka zo tirenin ka ce za ka ajiye azumi ba, azumi farilla ne. An fahimci wannan?
Na'am.
Shi ko wannan shiga soja da za ka yi neman abinci ne kake nema da nema, kuma ka zama kana da kishin addininka da al'ummarka, duk ana buƙatan wannan. An fahimci wannan?
Na'am.
To amma ko da baka shiga soja ba, ka shiga wani aikin da ba na soja ba, duk dai akan wannan matsayin ake. An fahimci wannan?
Na'am.
To shi kowane irin lamari ana dubin maslaha. Abu na biyu, malamai an kawo musu wannan fatawan cewa suke sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a watan Ramadan aka yi yaƙin Badar. Ina jin ko babu wani tiren yanzu da ya kai wahalan yaƙin Badar. To amma babu wanda ya ajiye azumi cikin su. An fahimci wannan?
Na'am.
To tun da kaga soja ake so, dama soja ana son mai dauriya, to sai ya ƙara daurewa kuma.
Na'am.
Ana buƙatan haka. Aiki ne wanda yake buƙatan jajircewa. Don haka sai a ƙara daurewa don a samu a ceci ƙasa kuma a ceci addini da al'umma gaba ɗaya.
Na'am.
Ana buƙatan jimiya ƙwarai. Ai ba a wani bakin banza. Ko sojoji in ka ji mutum sunansa ya ɗaga ya share, to in ka bincika ba wasa ya yi ba wurin aikinsa.
Mm.
Ƙoƙari ya yi da kuma jajircewa har ya samu abin da ya samu. Don haka muna addu'a ga 'yan uwanmu musulmi a kowane fanni suke na tsaro da ma fannona na ayyukan gwamnati kala daban-daban. Allah ya musu jagora. Abu na biyu, muna kira ga a ƙara kishin addini jama'a. A sa kishin addini a kowane aiki.
Na'am.
A taimaki 'yan uwa musulmi. Duk lokacin da zaka shiga wani aiki to ka tausaya ma na ƙasa da kai, musamman wanda addinin ku ya haɗa ku. Kuma ba a ce dan addini bai haɗa ka da mutum ba kuma ka zalunce shi, shari'a ba ta yarda da wannan ba.
Na'am.
An gane wannan? Amma dai ana neman ɗan uwanka to wanda addinin ku ya haɗa ku. Duk da yanzu da ka bar ƙasar nan ka tafi Amerika, da ka haɗu da baƙin mutum in dai ɗan Afirka ne to ka samu ɗan uwa.
Shi kuma can kawai yanzu an koma launin fata ne. To amma kuma akwai inda kuma dole kana neman wanda zai zama ɗan ƙasan ku ne kuma addinin ku guda da shi. An fahimci wannan? Naka muna kira ga duk wanda yake wani aiki ko na gwamnati ko kamfani ko wani abu mai alkhairi, to mu yi ƙoƙari mu yi amfani da wannan mukamin da wannan kujeran mu taimaki addinin mu, mu taimaki al'ummar mu, don fatan mu samu yabo a duniya ko mu samu yabo a wurin Allah. Allah kai mana muwafaqa. Na'am, masha Allah, amin.
Akramakallah, wannan ya ce barka da shan ruwa.
Na'am.
Akramakallah, ko ya halitta a musulunci mace ta yi tafsirin Alƙur'ani?
Na'am. Ko ya halatta a musulunci mace ta yi tafsirin Alkur'ani? Ya halatta mace ta yi tafsirin Alkur'ani, amma ga 'yan uwanta mata. An fahimta? Ya halatta ta yi tafsiri na?
Rediyo da social media.
Rediyo ga social media bai halatta ba, saboda ita mace a shari'ar musulunci kiran sallah ma gare ta haramun ne. Kiran sallah mace haramun ne. Li'anna sautaha auratun wa fitnatun lirrijal. Muryanta al'aura ne kuma fitina ne ga mazaje. Sai ka ji mace ta fito tana ta rangaji, tana ta kaza, amma kuma al'amura Allah ya laddafa mana.